Duk wanda yayi wannan abubuwa guda uku, to Allah ma ya ce zai bashi aljanna. Kuma Allah da kanshi ya faɗa a Qur'ani, ya ce wa inni laghaffarun, sai ce me? Liman taba, kaji ɗaya, wa amana, kaji biyu, wa amila salihan, kuma ya aikin ƙwarai. Waɗannan abubuwa uku Allah ya ce wa inni laghaffarun, lallai ni zan yi gafara, zan yafe wa mutum zunuban shi, liman taba, ga duk wanda ya tuba. In dai har kana yawan tuba, kana yawan cewa astaghfirullah, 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 zaka yi zunubi ka koma ga Allah, zaka saba ma Allah, ka yi nadama, ka zubar da hawaye, to Allah madaukakin sarki ya ce kana da wannan kamanni guda ɗaya na cikin na kamanni ukun da yake son mutane masu shi. Wa inni laghaffarun liman me? Liman taba. Sannan na biyu fa, wa amana, kuma yayi imani. Shi kuma imani shine ka yadda cewa Allah ne kadai mai yi, Allah ne kadai mai hanawa. To wa inni laghaffarun liman taba wa amana, bayan ka tuba ka ringa imani, kai imani da Allah ta yanda ka miƙa hannunka ga Allah, ka yadda Allah ne mai yi. Sannan kuma wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan, sannan kuma sai yi aikin ƙwarai. To shi kuma imani baya rabuwa da aikin ƙwarai. Duk wanda kaga yana raba imani da aikin ƙwarai, to bai imani mai kyau ba. Duk wanda kaga yana raba imani da aikin ƙwarai, bai yi imani da Allah ba. Wato mun raina aikin ƙwarai yanzu. Galibin mutane sun raina aikin ƙwarai. Sai kaga mutum kullum a sahun gaba, kullum a sahun gaba, kullum yana masallaci, amma wallahi idan ka yadda ₦1,000 haɗa ku, ka shiga uku. Ana samun gobe a samu. Zaka ga mutum kullum yana sahun gaba, kullum yana sallan dare, amma duk wanda ya zauna da shi sai ya ce bai ji daɗin zama da shi ba. Dan Allah, wannan ya yi imani kuwa? Ai imani sai ya zama cewa ka haɗa biyu, ka zama mai yawan bauta, kuma ka zama mai aikin ƙwarai, ta yanda duk wanda ya zauna da kai zai ce ya ji daɗin zama da kai. Alal aƙalla sai dai ya nemo wani abu ya zage ka da shi, amma ya tabbata kai mutumin ƙwarai ne a halayen kwaranka. Saboda haka ka haɗa ayyukan ƙwarai da me? Da imani. To waɗannan shine abubuwan da ya kamata ka kiyaye. To sai ce awwal ma.